Gaba ɗaya in ka kalli duniyar kawai zai ka tarar a cakuɗe take da tashin hankali. Domin an ce da kai kana san ɗa, ɗa abin so ne. Manzala ke ce alwaladu qurratul aini, ɗa wani farin ciki ne. In ka same shi kana alfahari, kana jin daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala baka mai ɗa, ko baka ba ne? Ko kana farin ciki. To shi baka ce cikin 'ya'yan akwai wanda yake aduwwul lakum, shi kuma maƙiyanka ne, ɗanka ne, kai ka haife shi, kai kake ƙaunarsa, kai kamar komai, maƙiyanka ne. Kana son matarka, Allah Ubangiji ya hore maka mata a duniya. Allah ce min ayati ya khalaqa lakum min anfusikum me azwajan litaskunu me ilaiha wa ja'ala bainakum me mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya ƙauna, ya sanya tausayi tsakaninka da matarka. Amma Allah ya ce za a wayi gari min azwajikum ɗin, wa'annan matan su zama aduwwun lakum, maƙiya a gare ku kuma. Fahdharuhu, to wallahi ku guje musu. To wace ce maƙiyar, wace ce ba maƙiyar ba? Kan nan dukiyar sai aka ce fitna, ita kuma fitina ce, kuma ita kake bi, kuma an sanya maka wato sha'awa da ƙaunarta. Duk waɗannan abubuwan don ka fahimci duniyar kawai shiriri ta ce. To mutumin da yake kafir yana ka cewa farihu bil hayatid duniya, su rayuwar duniyar burge su take. Amma shi kuma mumuni rayuwar duniya kawai yana kallon ta ko wata hanyar wucewa ce kawai. Kawai hanya ce bari a wuce. Shi yasa lokacin da yake wucewa ta hanyar duniya zai yi dukkanin nagarta da ya dace ya aikata. Ya aikata wannan nagartar, ya aikata wancan nagartar, ya yi wancan kirkin, ya yi wannan abin da ya dace din, domin mai rayuwa ce ta duniya ya santa. Nawawi na wata waƙar cewa inna lillahi ibadun futana ko tsallaqu duniya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alim annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Da waɗannan suka fahimci duniyar kawai shiriri ta ce kawai, ba gurin zama mai hankali ba ne. Shi suka mai da ita ta koma kogi, sai suka ɗauki ayyukansu na alheri shine jirgin ruwan da za su bi su tsallaka kawai. Domin muna duniyar nan muna kallo akwai waɗanda suke ba mu tsoro da yanzu tausayi suke ba mu, kuma muna kallo. To kai ba haka ake kallon ka, kai ba haka ake ta kallon ka. Yanzu kana ta kallon ka wani ne, kai ma na ta kallon ka, kana deteriorating, kana ƙasa ana kallon ka, kai kuma baka ganewa, baka tashin sani sai lokacin da kawai ka ƙare. Lokacin da za ka leƙa baya, ka leƙa baya, ka tara ba kowa, duniyar ta aje ka a gurin. To amma wa'ancan farihu bil hayatid duniya wa yaqulu allazina kafaru la unzila alaihi ayatun min rabbi. To irin wa'annan kafirai waɗanda duniya ce a idansu kawai, shi ba duban lahira, duniya ce kawai a idansa. Idan yana ma magana za ka tara duk maganarsa babu lahira a ciki. Akwai su. Kuma wani lokacin muna magana ba ma duba Allah, ba ma duba za a yi tashin alkiyama, ba ma duba wataran sai an waye gari babu, ba ma duba duniya ce duk yanayin da kake za a zo a zama babu kai. Na sha faɗa karatu ana wane kai ne malam, wane kai ne malam, wataran sai an waye gari baka isa ba. In ana karatun kai ma kallo za ka yi, wasu sun taso a gabanka sun fi ka iya karatun. Haqqun ala Allah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'u. Abu Zinadi Abdullahi ibn Zakwan sai da aka waye gari a garin Madina yana yawo sama da mutum 300 da suke bin shi a baya. Mutane 300 nan ba 'yan dagaji ba ne, a'a, kowanne ilimi yake tambaya a wurinsa. Ana yi masa tururuwa, al'umma na bin shi. Abu Zinadi, wani ya tambayi fiqhu, wani ya tambayi hadisi, wani ya tambayi larabci, wani ya tambayi kaza, haka ake tambaya al'amura sai da aka wayi gari Abu Zinadi in ya leƙa baya sa babu kowa. Kuma mutumin da yake kallon bai kai shi ba, Rabi'a ibn Abdurrahman yana kallo sai ga kuma al'umma sun taru gurin Rabi'a, kuma shi ya san ya fi Rabi'a ma karatu. Duniyar aka ce to Abu Zinadi bai aka yi al'umma sun yi gurin Rabi'a, sai ce to ya za a yi? Ya ce ai tafin rabo, tafin hannun rabo ya fi bawan ilimi. Mu ilimin muka tara, wancan kuma ya samu rabo, yanzu an daina yayinmu. To haka duk yadda kake a duniya wallahi wata sai ka zama abin tausayi.
Sai dai idan Allah Ubangiji ma ya taimaka maka ka bar duniya lokacin da ake buƙatar ka, kai kuma ba ka son haka, kuma ba za ka taɓa son haka ba. Haka Allah ya halicci.